Kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da labaran Kannywood a kan lokaci. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Yau ma dai ni ne zan ci gaba da kasancewa tare da ku, inda zan karanto mana littafi mai suna A Daren Amarcina. Littafin da shahararren marubucin nan, wato Zayyad Tukuntawa, marubucin ku na littafin Taskar Arziki, ya rubuta. Ni kuma Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita, zan ci gaba da karanto mana shi. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Cikin shekar kuka na ɗauki wayata, inda na danna kiran wayar lambar lauyan babanmu. Gaya masa na yi cewa ina buƙatar ganin shi cikin hanzari, da zai zo gidan ya duba wani al'amari mai mahimmanci. Ba tare da wani ɓata lokaci ba ya amsa mana cewa yana zuwa. Cikin ƙanƙanin lokaci sai gashi ya shigo ya zuwa gidan. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bayan ya shigo gidan ne suka gaisa da Baba Rabiu, inda ya wa Baba Rabiu gaisuwa tare da tambayarsa ya ƙarin haƙuri. Bayan sun gama gaisawa, daga nan ne ya ce wa Baba Rabiu yana da buƙatar zai ɗan yi wata tattaunawa da ni ta sirri, inda Baba Rabiu ya ba shi izini kan cewa in tashi in je in same shi. Gefe muka koma, sannan ya karanta min cewa duk abin da nake son in nazarta a cikin gidan nan ba zai yiwu ba in dai matuƙar abin yana da mahimmanci. Kusan kimanin ƙarfe 4:30 kenan yanzu, ina kwance a ɗakina ina kishingiɗa kan fulo. Wayata ce na ji ta yi ƙara, inda na ɗauko ta na duba, sai na ga kiran lauyan babanmu. Tabbatar min da cewa ya dawo daga kotu, yanzu in zo in same shi mu tattauna duk abin da nake so mu tattauna. Ban ɗauki tsawon wani lokaci ba na tattara dukkanin kayana da nake buƙatar tafiya da su, inda na ɗauki makullin motata na fita ba tare da na yi musu sallama ba. Buɗe motata na yi na shiga, na ci gaba da tafiya a hankali domin kada tunani ya jefa ni cikin wani yanayi. Jim kaɗan bayan na fita daga cikin gida ina tafiya a motata, ban ɗauki wani lokaci ba na je zuwa ofis ɗin nasa. Ƙwanƙwasa na yi, inda ya turo aka buɗe mani ƙofa. Shiga ne na je na zauna, muka ci gaba da magana tare da shi. Cikin maganar da muke yi ne na tambaye shi cikin hanzari, domin ita ce maganar da ta tsaya min a cikin raina. Tambayarsa na yi ko wane ne Hafiz? Me ya sani akan Hafiz? Ko da na tura masa da wannan tambaya, lauyan babana duba na a tsanake, inda ya ci gaba da gaya min cewa Hafiz mutum ne na gari, mutumin kirki ne mai riƙon amana. Ci gaba lauyan babana ya da magana yana cewa bayan gaskiya da riƙon amana da Hafiz yake da shi, Hafiz ya zauna da mahaifinki zama na amana wanda ba kowane ɗan adam ba ne zai iya yin wannan al'amari a cikin wannan duniya tamu a yanzu. Lauyan babana yana gama wannan magana, a cikin zuciyata na ci gaba da magana ina cewa, to idan Hafiz ba ɗan iska ba ne, ina kuma maganar kisan mahaifina ta kwana? Wannan kuma ta yaya za a samu a bashi shaida akan wannan lamari? Ci gaba na da magana ina cewa ina maganar kisan mahaifina ta kwana? Na ci gaba da maimaita wannan kalma, inda daga ƙarshe na ce, Hafiz ba shi da hannu kenan a cikin wannan al'amari? Idan kuwa har ya zama cewa Hafiz ba shi da hannu a kisan mahaifina, to haƙiƙa tabbas zan amince da auren Hafiz. Wannan shine tunanin da na yanke a ƙarshe a cikin zuciyata. Hakika zan aminta da zama da Hafiz ne ko don na gane gaskiya da riƙon amanarsa da ake faɗi. Na yanke shawarar na aure shi ne domin na gano wancan sirrin da ya ɓuya, kuma na yi alkawarin ba zan taɓa yarda Hafiz ya kusance ni ba har sai na gano maganar gaskiya. Bayan kwana 2, Baba Rabiu ya kirawo ƙauyensu babana tare da ni, gaba ɗayanmu muka zo muka zauna dangane da abin da mahaifina ya mutu ya bari.
Ana zaune ana cikin tattaunawa ne sai lauyan mahaifina ya ci gaba da magana a gabansu, inda ya ci gaba da gaya musu cewa tun kafin mahaifina ya rasu, ya tattara komai ya bar mani. Duk abin da ya san cewa wani abu ne mai mahimmanci bisa rubutu da yarjejeniya, sai da ya tabbatar masa da cewa ya bar wa ‘yarsa Kalila. Illa iyakaci wanda suke waje ne ake sarrafa su a kamfani, ma'ana iya kuɗaɗen da suke hannun Hafiz. Aiko Baba Rabiu yana jin wannan magana ya hau masifa, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Baba Rabiu ya ci gaba da tada jijiyar wuya akan cewa shi sam bai yarda da wannan al'amari ba. Dagiya da tuburewar da Baba Rabiu ya yi akan wannan magana, shi dai babban burinsa shine lallai sai dai a ɗauki wannan dukiya a bashi, domin kuwa shi ne wa game wannan dukiya. Kuma a cewar Baba Rabiu, a yanzu shi ne uba a gare ni. Bai kamata su riƙe wannan dukiya a hannunsu ba, domin kuwa ba su da alaƙa da mai dukiya. Baba Rabiu yana cikin yin wannan kumfar baki ne sai barista ya buɗe wata jakarsa, inda ya ɗauko wani fayil mai girman gaske. Na da nan barista ya fara nuna ma Baba Rabiu yadda duk suka yi da mahaifina kafin rasuwarsa. A cikin waɗannan takardu da mahaifina ya bari, har ma da wasiyar da ya bari a wurinsa, irin wacce ya bar min akan maganar auren Hafiz. Tabbas a yanzu na fara zargin Baba Rabiu akan abin da yake faruwa, amma babu komai, zan ci gaba da kulawa a hankali har sai na gane komai. Ko da Baba Rabiu ya ji wannan magana, duk sai ya biya diririci, inda ya ci gaba da magana yana cewa, babu komai, zan sami Hafiz ɗin, za mu yi magana da shi sai na yi masa bayanin komai. Bayan kwana 2 sai ga kiran wayar Hafiz a wayata. Ɗauka na yi na kasa kunne domin na ji abin da Hafiz zai gaya mani. Sallama Hafiz ya min irin ta addinin Musulunci. Daga nan ne sai ya ci gaba da yi min magana kamar haka. Na ji duk abin da yake faruwa daga bakin lauyan babanki, kuma dama Baba Rabi'u ne min katanga da cewa kada na ƙara zuwa gurinki. To amma yanzu da kansa ne ya zo ya same ni kan cewa na turo magabatana. Ina fata za ki manta da komai ya wuce, in ji Hafiz. Jinkiri ne na ɗan wani lokaci sannan na amsa masa cikin sanyin murya, inda na ce masa ba komai. Daga nan ne sai Hafiz ya gaya min cewa zai samu lokaci ya zo mu gaisa domin mu tattauna duk wata magana da ya kamata mu tattauna. Amma fa ji nake a cikin raina har yanzu tamkar Hafiz yana da hannu a kisan mahaifana. Har yanzu zuciyata ta kasa yarda da Hafiz kan cewa ba shi da hannu a kisan iyayena. Wannan ne dalilin da yasa na kasa yarda da Hafiz. Ba a ɗauki wani dogon lokaci ba muna soyayya da Hafiz. Aka yi bikina tare da ni da Hafiz. Wannan biki nawa dai bai ɗauki wata doguwar bidi'a ba, domin kuwa har yanzu akwai jimamin mutuwa a cikin zuciyarmu. Wannan shine labari na a taƙaice. Gashi kuma yanzu na kashe Hafiz cikin rashin sani. Babban abin da nake tambayar kaina da kaina dangane da wannan rayuwa shine, yanzu ina makomar rayuwata sakamakon wannan abu da ya faru? Na faɗi hakan ne a sarari. Na nauyar ajiyar zuciya na saki sakamakon dogon tunanin da na ɗau lokaci ina yi a kan rayuwata. Ban yi aune ba sai ji ne an buɗe ƙofar ɗakin da nake. Wani dogon mutum ne ya shigo cikin ɗakin, hannunsa riƙe da makulli, inda ya taho cikin sanda ya bubbuɗe dukkanin ɗaurin da aka yi min. In kiyaye min kan cewa in taso mu tafi. Tafiya muke cikin sanda muka fito daga cikin ɗakin domin kada wani ya ji motsinmu. Sai da muka yi tafiya mai nisan gaske ba tare da mun ga kowa ba, dukkaninsu sun fice daga cikin gidan. Cikin rashin sa'a ba mai aune ba sai muka gansu sun biyo mu zuga guda a bayanmu. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai dai ga wani saƙo daga kamfanin Algaita Media.
Muna sanar da ku cewa insha Allahu wannan littafi zai ƙare a cikin wannan mako da muke ciki, kasancewar littafin dama ba shi da tsayi sosai. Muna kuma sa ran saka muku sabon littafi mai suna San Zuciya Ɓacinta. Wannan littafi shi ma insha Allahu za mu yi ƙoƙarin kawo muku shi akai-akai. Sannan kuma muna neman afuwa dangane da littafin da muka saka muku na Ita Ce Sila, rukuni na ƙarshe da muka sa. Insha Allahu za mu maimaita muku wannan rukuni na ƙarshe sakamakon an samu tasgaro wajen karatu. Akwai abin da aka tsallake wanda mutane ba su ji ba. Insha Allahu za mu maimaita wannan ɗauka na ƙarshe daga daidai inda muke da matsala a kan shi domin mutane su fahimci labarin da kuma inda ya kwana. Muna godiya da goyon bayan da kuke bamu. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Muna roƙonku da ku riƙa yi mana liking da comment da kuma sharing akan dukkanin bidiyoyinmu. Wannan shine zai ba mu ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku wannan shirye-shirye. Mun gode da kulawarku. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata.